Ka haɗa baki da procureur a cuce talaka, ka buɗe kamfanin zuwa Haji Baitullahi, ba kai mutumin Makka ba, wai ka haɗa baki da procureur a cuce shi. In ba tawo ban taɓa ji wannan abu ba. Yanzu sai da ƙara zuba kuɗin shi dan kamfanin ɗan gidan Ramba. Kamfanin ɗan gidan Ramba, Allah shi mai albarka. Sai da ƙara zuba kuɗin shi cikin kamfanin ɗan gidan Ramba, amma can Alhaji Suleiman ya canye mai kuɗi. Wai Voix de l'Islam, voix de cuta dai. In ba musulmi ya taɓa ce buɗe ka ce Voix de l'Islam. Yanzu sai da ƙara zuba kuɗin shi again a kamfanin gidan Ramba, suka sun mai bloquer passeport. Wallahi sai kun ji kunya, daga kai har procureur ne kuna jin kunya. Daga kai har procureur ne kuke cutar mutane kuna jin kunya. Watan tona asirin ku ne kama. A sai da kare a ja ga procureur a haɗa baki a cuci mutane. Ba mu yarda da wannan iskancin ba. Iya shege na ba mu yarda da shi ba. C'est le Niger qui nous appartient. Ku yi min sharing video na ita ko ina. An cuci wani ba'adare wanda aka Cameroon. Ya turo kuɗi Voix de l'Islam zai kai iyalin shi Makka, an toshe kuɗi, ko kuma a haɗa shi da procureur. Wai procureur wai kira wakilin shi mai barazana. Wallahi na ci uwa ku wallahi. Duk uban da ya mishi barazana ina cin uwa te wallahi. Ya buro ba kai Niger ta ku ce ku.
To, Allah ya sauka. Wato gaskiya a cikin Nijar akwai fitintunu da dama da suke soko Kano ta hanyar yanar gizo irin wannan, ta hanyar réseaux sociaux. Fitintunu su ne irin wa'annan kalamomi na ɓatanci da wa'insu ake barinsu suna ta faɗa, faɗi banza faɗi wofi, zagi wannan, ci mutuncin wannan, yi kiran ƙarya ga wannan, yi ƙazafi ga wannan. Gaskiya muna kira ga wannan gwamnati ta mai albarka. Wa'insu mutane ya kamata a ɗauka musu mataki. Baya kamata gaskiya a bari zage-zage su yi yawa. Kuna da dama, kuna da iko ku hana wasu abubuwa, kuna ƙyale wasu bayan Allah suna cin zarafin wasu bayan Allah da kiran ƙarya da kuma shiga vie privée na mutum. Kaga wannan bawan Allah shi wannan yaro Bube, gaskiya fitina shi ta yawa. Kana faɗin abun da baka da sani a kansa, sannan kuma zage-zagen bayan Allah. Wannan ba daidai ne. Ka yi tsoron Allah a matsayinka musulmi, za ka mutu fa. Za ka zo gaban Allah, duk wanda ka zalunce shi da baki ko da abin da ya kamata haka, za ka gaya ma Allah ran da baka da abin biya. Ka yi tsoron Allah, Allah zai tsaida ka, za ka tsaye gaban Allah a ranar hisabi. Duk wanda ka zalunce sa, wallahi sai Allah ɗaya masa haƙƙinsa. Kana da ko baka da. Wannan abubuwan da kake ba daidai ba ne. Akwai yawma tubla sara'ir. La yuhibbu Allahu jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son bayyanar da lalan magana, mummunar magana, sai wanda aka zalunta. Kai ba kai aka zalunta ba, baka da yancin da a musulunci ka zo kana bayanin wani ya zalunci wani, wani ya yi kaza. Da kai haka to shi ne kai diffamé kin shi, kai giba shi, ka aibanta sa, ka layya sa. Musulunci bai da wannan ba. Inda mu muka ce musulunci muke yi, sannan kana haɗin abin da ba ka sani a kansa. Kaga wannan magana da kake, wani bai sani ya tsammanin shi Bube ɗin nan abin da addali ne sa aka tsaida shi, aka kama shi, ko ya ci mutunci wani minista ne ko wane ne. A duk ba wannan ba. Wannan magana gata ita ce addali ne. Ya ci zarafin ainihin Ali Suleiman SJ, wanda shugaba ne na kamfanin La Voix de l'Islam, abokinmu ne a nan Tawa. Ya ci mutuncin shi, ya zage shi, ya mai karan ƙarya, kuma shi bai da labarin abin da ke wakana. Kai baka bar mutum da kaddara ta same shi ba, sai lai dastan ba wanda ya kauce mai kaddara. In Allah kaddara abin ya same shi, ko ma menene, kuma baka sai irin faɗo ta su ne ke biyan ainihin wato kuɗaɗen da ya asara na suka ɓace a dalilinsa na jagoranci na aikin haji na mutane, kuma yana nan gabi ya sama biyan miliyan 300, kuma yana nan ga biyan su. Ni shaida ne, ni kuma kusan kamar intermediary ne nake. Ka tambar procureur ko justice, abin juge na instruction a nan justice ta Tawa, ni shaida ne. Bai kamata ka zo kana magana akan abin da baka da tabbas ba, har ka zagi procureur, ka ce ya game ya haɗa kai da procureur, kuma ka zage su, wai ana cin amanar mutane, mutum ya zo zaba kuɗi na aiki hajji. Yanzu kai wani in ba dan bari dan Allah Bube, ai ka kama zama gidan kwasan nan illa masha Allah. In ba dan bane saboda Allah ba, ai ka ga matsalar da ka samu. Ka sa kanka abin da baka tabbas. Ko wani ya saka, ko wani faɗa maka magana, baka tatancewa, ka tace magana kafin ka zo ka yi bayani. Shi réseaux sociaux kullum kowane wani surutai ne. Komai mutum ya shawar ko ce shari'a zaka kawai saman TikTok da abin da ya kamata ka faɗi, ka ci mutuncin, ka ci zarafin mutane. So baka da masaniya game da nan Bube, ka yi tsoron Allah. Ka tambayi mu da ke da labarin matsalar wannan, si me dalilin wannan asara ta same shi, ko ka je ka bincika.
Ka tambayi ainihin wato hukuma ta alhazai. Ka tambayi ku ƙungiya abin hukuma ta alhazai, me sha'anin shi Alhaji Suleiman ya kame wannan asara, har kuɗaɗen mutane suka sare suka ɓace. Sannan shin ita kanta COHO ta biya shi, ta ɗauki matakin biya na yi abun nan dommage na abun nan intérêt na dommage da sun kai mishi, ko ba haka ba, an yi shari'a ko ba ya shari'a ba? Shin ya iya kawar kai ne kaddara in ta same shi? Amma ka zo kana surutai da abin da baka da sani, baka da ilimi a kansa, kana zage-zage, kana cin mutuncin mutane. Yi a hankali wallahi, ka bi a hankali wallahi, yau da gobe sai Allah. Kaga a dalilin wannan abu kalmomi da kai, wani na ga suna cewa an tsaida ka a dalilin ka ci mutunci wani minista ne ko menene, ko minista na jeunesse, duk ba shi ba ne. Wanda duk bai sani ba, ga abin da a dalilin shi Bube aka tsaida shi. Ya ci mutuncin wani abokinmu ne Suleiman SG, shugaban kamfanin na La Voix de l'Islam a nan Tawa. Shi kuma ya porter plainte a kan shi. Ya porter plainte a kan shi, an ka tsaida shi. To amma ba dan bari dan Allah Bube ai, da Allah ɗaya sai yaushe zaka hito ma, yaushe zaka hito? Ka yi tsoron Allah. Ka yi tsoron Allah, ittaqi da'wata mazlum. Wallahi ka yi tsoron addu'ar wanda ka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijabun. Sans intermédiaire tsakanin da Allah, babu shamaki, yana ce Allah ka isa min ga wani da zalunce ni. Allah ce bi izzati wa jalalati la ansurannaka walau ba'da hin. Na rantse da buwayata da girma na sai na taimake ka akan wanda zai zalunce ka. Duba ina ma nasiha, kai tsoron Allah. Duk wanda bai san me dalilin an kama ka ba, to ga wannan bidiyon da kai akan Alhaji Suleiman SG, shugaba na ainihin Agence La Voix de l'Islam, akan abin da baka da sani, ka zo ka zalunce shi, kai wannan mummuna na ɓatanci a kansa. To kai wannan shine kenan, in kunne ya ji jiki ya tsira. Kuma dole ne hukumar mu ta ɗauki mataki akan irin wannan abubuwa. Dole a ɗauki mataki. Kai kwanan baya wani zai mai Malam Mamman fitina, wani shaidani, wai shi ɗan Kala Kato, ya ci zarafin Malam Mamman. Ƙarshe al'amari ya yi, dole aka hukunta shi, sai aka ladabtar da shi da koma neman alhurma. Da yanzu yana gidan kwaso. Wallahi ku shiga taitayenku. Kuma dole ne hukumar mu ta ɗauki mataki akan irin wannan. Ita hukuma ba ta gidan kowa ba ce. Kar kai tsammanin tana iya kare ka in baka da gaskiya, ka ce mu namu ne. Ba zancen CNSP ba ne. Hukuma ainihin ba zancen CNSP ne, ta ƙasa ce. In kana da gaskiya, gaskiya ka ta hidda ka. In baka da gaskiya kuma sannan rashin gaskiya ka zai dawamar da kai, za a hukunta ka. Amma kakka laɓe da cewa ku ƴan gwagwarmaya ne ko ƴan mene, kuna zagin mutane, ko ce mutane, haka ne a gwagwarmaya. Wa kun kai gwagwarmaya? Wace gwagwarmaya kun kai? Gwagwarmaya aka yi da zagi? Sannan wani shine ke sawa a ci ƙasa ta ci gaba, zage-zagen mutane ci da zagi za a ci gaba, da cin amanar mutane da ƙiran ƙarya da asha. Wannan ba shi ba ne. Wannan ba shi ba ne. Gwagwarmayar da kuke, gwagwarmaya ta rashin ladabi, rashin da'a, ta zage-zagen mutane. To ita justice, shari'a ba ta gidan kowa ba ce, juge ba na gidan kowa ba ne, procureur ba na gidan kowa ba ne. Shi yana hukunci ne bisa ga abin da ya karanta. Dan kana ganin kamar kana tare CNSP, in kai rashin gaskiya shikenan sai abun nan CNSP ta kare ka. Ta kare ka da mi? Saboda mi? Gaskiya ka za ta kare ka. Yi tsoron Allah wallahi. Da haka duk wanda bai sani, bai san menene a dalilin shi Buben nan, gashi nan. Me dalilin aka tsaida aka kuna a ce an kama shi, an kama shi, to gashi nan. Abokinmu ya ci mutunci ya zaga. Ali Suleiman SG na Tawa, shugaba ne na Agence La Voix de l'Islam, na aikin pèlerinage et umra, aikin hajji da umra. Bai taɓa aucune relation tsakanin shi, ba wata alaƙa taɓa haɗa shi. Ba kai shugabancin kuɗi wasu mutane ka amso ba, ka kai mishi su ta aikin hajji ya caye. Bai taɓa haɗuwa da kai kuka yi magana aikin hajji tsakanin ka da shi ba, amma ga katako cikin réseaux sociaux kana cin mutuncin shi. Yanzu wannan shine, in ana barin irin wa'annan suna wannan shashanci, muna samun ci gaba a wannan ƙasa tamu? Yaushe ne za mu ci gaba? Da ɓatanci da zage-zage ai take ci gaba. Allah ya sa mu gane.